Abin da ake buƙatar su yi ɗin ba a ci nasara a kai ba har zuwa yanzu. Ana kwan gaba kwan baya. So mutane sun yi ta maganganu, mu nan mun yi ta maganganu, sarakuna sun yi, gwamnoni sun yi, sanatoci sun yi, ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi, al'umma gari sun yi akan cewa lokaci ya yi da ya kamata a ce an canza waɗannan manyan jami'an tsaro na ƙasa. To shugaba Muhammadu Buhari, kamar yadda ka sani, kundin tsarin mulki ya ba shi daman aiki da wanda yake so a lokacin da yake so, kuma shi kaɗai ke da damar zaɓo su ko kuma a cire su. To wannan cire su da aka yi, ina tabbatar maka da cewa ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Domin na farko su jami'an tsaron kansu akwai abin da ke subordinate, wato abokan aiki, yanzu za su samu sabon karsashi. Sannan sababbin shugabannin da aka naɗa za su zo da sabon tunani, za su zo da sabon karsashi, za su zo da sabbin tsare-tsare, kuma za ka ga yanayin fuskantar matsalar tsaro zai canza a halin yanzu daga lokacin da aka kawo su, domin sun san matsalolin da aka fuskanta a baya, sun san irin koke-koke da kiraye-kirayen da al'ummar ƙasa suka yi a kan shugaban rundunonin tsaron nan, tunda duk tare suke aiki. Da haka za su so su kawo wani canji, za su kawo wani yanayi na daban. Har ila yau waɗanda aka naɗa ɗin ba wai baƙi ne akan tsarin ba, dukkan kusan musamman ma dai na sojan sama, ƙasa da kuma shugaban rundunar tsaro ta ƙasa, wato chief of defense staff, duka sun yi aiki, sun zamanto kwamandoji na ɓangarori daban-daban, musamman akan su Boko Haram ɗin nan, harkar ta'addancin da sauransu, duk sun yi shi kashi daban-daban. So suna da wannan ƙwarewa, su ma suna da wannan fahimtar, suna da masaniyar me ya kamata su yi, ya ya kamata su yi. So ina tabbatar maka za ga sabon tsari, sabon canji, sai dai Allah ya sa ba girin girin ba ta yi mai. Don me kira na kuma a nan ni ga shugaban ƙasa, wannan mukamin da aka wasu dama na yi wannan kiraye kiraye a baya, kar a ce an ba su shi ma na dindindin. Kamata ya ce ya gaya musu cewa zai ba su su riƙon ƙwarya ne na tsawon wata 6. Idan an ga cewa riƙon ƙwaryar da suka yi ya inganta, sai a tabbatar da su. In an ga riƙon ƙwaryar bata inganta ba, ba a ci nasara a cikin wata 6 ba bayan ba su wannan mukamin, to yana iya sake sauke sai sake naɗa wasu, su ma a ba su wata 6. Abin da ake buƙata a ci nasara kawai, ba wai wani ya zo ya zauna akan kujerar ya ɗauki lokaci mai tsawo ba.
Kai magana, kamar yadda muka sani, na bayan sun yi kusan shekara 6, kuma mun ga abin da aka yi, duk da dai shi kan shugaban ƙasa ya bayanin cewa sun yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin su. Lokuta da dama yana faɗin cewa shi yana ganin suna ƙoƙari, kuma ya ƙara tabbatarwa a sanarwar da ya fito a yau cewa sun yi iya bakin ƙoƙarin su har ma godiya ya musu. Abin da suka yi cikin wata 6, shekara 6 kake so a yi shi cikin wata 6. Ta yaya kake, me kake tsammanin waɗannan da za su zo yanzu ya kamata su yi daban da waɗanda suka kauce?
To masha Allah, abin da ya kamata a ce sun yi daban daga waɗanda suka gabata shine su shigo da duk masu ruwa da tsaki a cikin harkar tsaro, su zauna da su, su nemi shawarwarinsu, kuma su yi amfani da shawarwarin idan an ba su. Abin da ya faru da wanda suka gabata, sun yi tunanin su sun sani, sun fi kowa sani, sun iya, sun fi kowa iyawa. Da haka ba sa buƙatar shawara daga wajen wani ko daga wajen wasu domin cin nasara. Suna buƙatar su fuskanci wannan tsari da inganci. Wani abu da zan yi kira a bayyane wanda shugaban rundunar tsaro na ƙasa na yi mishi, wanda yake fita yanzu, na ya ba shi shawara, wannan suna Operation Lafiya Dole, wannan kalma dole a cire ta, a canza ta da wani. Allah kaɗai ke yin dole, kuma baka isa kai wa Allah dole ba. Abu ne wanda ake neman a zauna lafiya, sai aka ce zaman Operation Zaman Lafiya Dole, waye zai kawo ta yi ta dole?
Amma tsarin ku ne na aikin soji.
Tsarin aikin soja ne, tsari ne, amma A ƙarfi ne, amma akwai kalmar da bata dace a yi amfani da ita ba a wani yanayi.
Na cewa ƙarfi kuke amfani da shi.
A idan ka saurari duka operation wacece, Operation Harbin Kunama, Operation Taimako Ya Zo, Operation Hadarin Daji, Operation duk irin wannan da zaka gaji, kowanne kalamai ne wanda ba kalamai ne wanda suke nuna ƙarfin da kai kake tunanin kana da shi ba, ba wai ikon Ubangiji ba. So haka shawara ga shi sabon shugaban rundunar askarawan ƙasa na Najeriya a tashi shi ne ya kalmar dole ɗin nan a yi ƙoƙari a yi mata gyara, a canza ta zuwa wata kalma, operation ko ma menene za a kirawo a kira shi, amma dai a yi ƙoƙari a canza kalmar dole nan, saboda ba a yi wa Allah dole, kuma ana neman taimakon Allah ne a ciki domin a ci nasara akan wannan. Baya ga haka, ina musu fatan alheri, ina taya su murna, amma su kasi murna da mukaman da aka ba su, domin gare su ba abin murna ba ne, ƙalubale ne babba zuwa gare su na fuskanci matsalolin tsaro da ƙasar nan take fama da shi, su fito da duk hanyoyi da dabarun da za su yi amfani da shi domin cin nasara. Ɗaya daga ciki na gaya maka shine A koma a buƙaci yi zama da masu ruwa da tsaki akan harkokin tsaron nan, waɗanda suke cikin aiki yanzu da waɗanda suka bari da duk wani wanda suke tunanin cewa zai iya ba da gudunmawa domin samun matsalolin tsaron nan, su nemi waɗannan bayan Allah a zama da su. Sannan kada su kulle ƙofofinsu, ofisoshinsu, su bar ofishinsu a buɗe yadda duk wanda yake buƙatar ganin su zai je ya gan su, ya zauna da su, ya ba su shawarwari masu inganci domin cin nasara. Aikin da aka ba su ba an ba su don su ba ne, an ba su don ƙasa ne, saboda suna 'yan ƙasa, so su tsaya su yi wa ƙasa aiki tsakani da Allah fi sabilillahi, da kyakkyawan yaƙini, da kyakkyawan yunƙuri, da kyakkyawan zuciya, da kishin ƙasa, su ba da damar da za a ba su shawarwari idan an ba su su ɗauka a aiki domin a gudu tare a tsira.